Ne ɗan biɗa mai ƙirƙiran abu ya ce haka za a yi, alhalin ba haka Allah ya ce a yi ba. Mai yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kishiya, domin duk wanda zai ƙirƙiri wani abu a addini, Imam Malik rahmatullahi alaihi yake cewa ba zai yiwu kai wani addini ba na ƙirƙira sai ka kashe wanda annabin Allah ya koyar. Ba yanda za a yi biɗa ta tsaya sai idan an kashe sunna. To shine yasa Al-Hasan al-Basri, ka duba Al-Hasan al-Basri, malamai suka ce a gida Annabi sallallahu alaihi wasallam dama aka raine shi, tabi'i ne. Zai iya maka magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, in dan baicin tsoron Allahnsa wallahi dole ka yadda hadisi ne, saboda kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da tasirantuwansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na biyar ɗin nan da sahabbai ke magana shine mai ƙirƙira. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ƙyale mu haka ba sai da ya saukar mana da littafi. Da ya so sai ya mana wahayin ilimi, kowa iya karanta littafin. Ya ce ba za ku iya ba, ga annabi nan ya koyar da ku, ya nuna muku abin da nake so. Kuma wa in tuti'uhu tahtadu, har sai kun bi shi ne sannan a wurina ni Allah zan karɓi shiryar ku. Kaga sharaɗi ne. Wani wurin ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ya sani hakika Allah ya ma biyayya. Dan wani wurin ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko malami ne inda yake kiran ka zuwa ga kansa, ka ƙyale shi ka bar mai hajarsa. Duk malami na Allah yana kiran ka zuwa ga annabin Allah ne. Duk malami na Allah haɗa kai ke da Allah mahaliccinka don ka bauta mishi. Malami bai da wuta, bai da aljanna. Malami ba zai taka kwanciyar kabari ba. Shi malami haske ne da Allah yake amfani da shi don ka gane shiryan Allah da manzansa. To kar ka zama masu ƙirƙira. Allah ta'ala ya saukar da, ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da Alqur'ani, da ya aiko shi kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. To ya za ka ture rahama ka je kana kirkiran na kanka? Ba za ka iya ba. Allah ba zai saurare ka bara alkiyama sai ka zo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dan ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Har sai kun imani da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi ne, irin abin da sahabbai suka yi imani, sannan kuka shiryu. Ya ku ƴan uwa, mu tashi mu karatun addini. Rikici da fitina da hayaniya ba zai ba mu mafita ba. Ana sanin Allah ne ta hanyar ilimi. Ku duba ku gani, abin da ya fi komai girma a wurin Allah shine a abu kaɗaita shi da bauta, kar a shi da kowa. Amma da ya tashi wahayi, ayan farko da ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi? Ikra, kai karatu. Duk da fa an san ku da mu ake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wahayi ake mishi. Kuma Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To amma cewa kai karatu, da wa ake? Da al'ummansa. Saboda in ba karatu shine sai mi ta rikici, mi ta hayaniya, mi ta hauragiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da wannan ba. Baka ga wannan a cikin sahabbansa ba, da ilimi suka rayu, da sanin Allah da manzansa. Kuma addinin nan yana da matuƙar hatsari sakaci da al'amarinsa, saboda za a tambaye ka a kabari game da shi, za a yi ma hisabi game da addini. To ya za ka zo ka iya neman kuɗi, ka iya neman aure, ka san yadda ake kasuwa, ka je ka ce ma Allah kuma addininsa baka sani ba? Kai ka san wannan ganganci ne. Duk mai hankali ya san wannan ganganci ne. Mutuwa ta riski mutum bai zuwa sanin addinin Allah, bai ma damu da neman ilimin addinin Allah ba, wallahi hatsari ne mai tarin yawa. Ya Allah, kai mana tsari.